Zamani su wayar muku da kai, ba haka ba ne. Babu wanda ba a kai shi ƙara, jama'a. Babu wanda in an kai shi ƙara kuma in kana da gaskiya, shari'a ba za ta bayyana gaskiyarka ba. Don haka 'yan Arewa, da ku rinka ɗaukar doka a hannunku da sunan cewa kun yafe ko kun yi haƙuri, amma daga baya ku je ku ɗauki doka a hannunku, gwamma ku kai hukuma ku ce ba ku yadda ba. In an je can an yi muku zalunci, an yi murɗiya, ku sake bullowa ta can ku ce ba ku yadda ba, har sai an bi muku kadinku. Daga ranar da aka gane 'yan Arewa suna iya yin haka, za ku zauna lafiya, za a daina zaluntar ku. Yi haƙurin ɗauko kyakkyawan misali tun da ƙarshen tuka-tuka tik. Shari'armu da 'yan sanda ta ƙarƙare zuwa makon da ya wuce. Bari yi amfani da wannan damar in faɗa muku. Lokacin da suka yi mana abin da suka yi mana, sun yi mana ne don tsogala, amma sai muka ƙi kula su a bisa yadda suka tsogale mu. Shine sun ce mu 'yan Boko Haram ne, a halin su da kansu sun san ƙarya suke yi, amma sai suka faɗa haka da tunanin cewa wawaye ne mu. Daga an faɗa an kama malaminmu, mu kuma za mu je muna ƙone-ƙone, muna buge-buge. Sai muka ce a'a, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ƙone-ƙone da buge-buge bai dace da mu ba, domin ba abin da muka koyar ba kenan. Amma ga yadda za a kasafta aiki. Ku waɗannan ku tafi zuwa ga kotu, lauyoyi, ku je ku kai ƙara, ku ce a tabbatar mana da laifin mutumin nan, a hukunta shi, in kuma ba haka ba to a sake shi. Abin da lauyoyi suka yi kenan. Don haka ana shigar da ƙara, da kwana ɗaya sai ga 'yan sanda sun zo suna cewa za a je wurin Sarkin Musulmi za a yi sulhu, za a je wurin Sarkin Zazzau za a yi sulhu. Sai na ce ai ni ban san Sarkin Musulmi ba, ni ban san akwai Sarkin Zazzau ba, saboda inda da Sarkin Musulmi, inda da Sarkin Zazzau, sanda suka kama ni, me yasa ba a yi wa Sarkin Musulmi magana ba? Me yasa ba a kai ni wurin Sarkin Zazzau ba? Me yasa lokacin da aka kama ni, Sarkin Musulmi da ya san da ni, me yasa bai magana ba? Me yasa Sarkin Zazzau bai magana ba da ya san da ni? Dan haka magana a sa Sarkin Musulmi ko Sarkin Zazzau bata taso ba. Ni ban san da su ba, su ba su san da su ba, ba su san da ni ba, kuma 'yan sanda ba ku san da su ba. Wannan na fassara yadda waƙi'in yake ne, domin inda ya tabbata ina da laifi, zai yiwu a ce mu ce to a je Sarkin Musulmi da Sarkin Zazzau su yi sulhu, 'yan sanda za su yadda? Ashe kun ga a wurinsu ba su san da Sarkin Musulmi ba, ba su san da Sarkin Zazzau ba. A wannan lokaci Sarkin Zazzau da Sarkin Musulmi sun ce wa 'yan sanda, a'a, ku kawo mana case ɗin nan, wannan musulmi ne, Bazazzagi ne, ku bari za mu yi maganin matsala. Ba su yi ba. Kaga Sarkin Musulmi da Sarkin Zazzau su ma ba su san da abun ba. Don haka bai kamata yanzu da suka ga cewa za ta juye a kansu, sai kuma a ce to shikenan, a je wurin Sarkin Musulmi, a je wurin Sarkin Zazzau. Allah ya ce wal hurumatu qisas. Yadda ba su mutunta Sarkin Musulmi ba, mu ma ba za mu mutunta ba. Yadda ba su mutunta Sarkin Zazzau ba, mu ma ba za mu mutunta ba. Wal hurumatu qisas shine theory din, shine ka'idar. Da sun mutunta Sarkin Zazzau, lokacin nan sai aka kama mutumin nan, sai aka kai shi wurin Sarkin Zazzau: "Mai martaba, ga wani bazazzagin ka yayi laifi." Sarkin Zazzau sai ya hukunci. To kaga a lokacin sun yadda da sarki, mu ma mun yadda da shi, amma su ba su yadda da shi ba, mu ma ba mu yadda da shi ba. Su ba su yadda da Sarkin Musulmi, mu ma ba mu yadda da shi ba. Sannan shi Sarkin Zazzau da shi Sarkin Musulmi ai sun ji labarin kadiyar, sun aika a kawo musu fadar su? Ba su aika ba. Don haka su ma ba su ga alfarmar wannan malamin ba ko? To shi ma malamin yanzu ba zai ga alfarmar su ba. Wal hurumatu qisas. Ina fatan kun gane. To shikenan, lokacin da suka ji abu ya turke, sai suka ce to shikenan, yanzu dai abu ya zama musu la haula wala quwwata illa billah. Nan da nan sai shugaban 'yan sanda na ƙasa, Hafiz Ringim, sai ya ce ya janye hannun shi a ciki. Sai ce ya bar mutanen jihar Kaduna da wannan rikici, ba ruwan shi. Kwamishinan 'yan sanda Bala Nasarawa, da kai da jama'ar ka, ku ne kuka jawo wannan. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Sai ce ya wanke hannun shi. To amma ina wanke hannun shi da ya ce ya yi da fatan baki ne, don lokacin da aka tsare ni, bayan kwana 2 wurin shi aka kai ni. Don haka kenan ya riga ya saka kan shi, tunda ni da shi yake cewa, "Alaramma, ka san me yasa wannan ya kama ka ya zo da kai wurina?" Kaga ashe